Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Amma dai ya kamata kafin in koma Ibadan mu haɗu mu gaisa.
Yana da kyau hakan. Domin lallai ina son mu haɗu da ke domin mu gane wasu maganganu masu muhimmanci tsakanin ni da ke. Duk da dai na san cewa kin san cewa Bi Muhammad Allah ya mai rasuwa.
La, yaushe kuma? Allah sarki. Rashin lafiya yayi?
A'a wallahi, mota ce ta kaɗe shi. Kuma dalilin hakan ya sa ma nake son mu haɗu da ke.
Wayyo Allah. Kai. Gaskiya mun yi rashi. Allah ya ji kansa. Amma kuma me yasa kace dalilin mutuwarsa ne kake son mu haɗu da kai?
Eh, karki damu. In Allah ya da idan mun haɗu zaki ji komai. Yanzu yaushe kika bani lokaci za mu haɗu da ke?
Sai dai gobe ko jibi.
Ok, ba matsala. Zan kira ki goben ko jibi in Allah ya yarda.
To na gode.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada, gargada. Gargada, gargada, gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Wannan shine Rade. Rade? Kafin mu ƙaraso nan na maka bayanin duk abin da yake faruwa.
Da fatan za ka ɗauki alƙawarin za ka taimaka mana, kuma za ka cika.
Inda kin san na ɗau alƙawari ba zan cika ba, da ba za ki haɗa ni da su ba. Ni ba na karya alƙawari sai dai a karya nawa.
Kamar yadda baka karya alƙawari, mu ma ba ma karyawa. Yanzu ya za a yi?
To ni sai na ga MD, dan shi kaɗai nake wa aiki.
Waye MD?
Yana magana ne akan masara da dawa, su ne MD, ma'ana kuɗi. Rade, yanzu idan mun baka kuɗi, wani mataki za ka fara ɗauka?
Zan yi magana da su yanzu. Zan buƙaci mu yi sulhu da su domin dawo da ita. Amma na san sai sun buƙaci wani kuɗaɗe.
Inda za su dawo da Sara, ka yi magana da su yanzu mu ji kuɗin.
In kuna buƙatar ku ganta, to zan sa su nuna muku ita. Amma magana MD na fa.
Ka faɗa mu ji. Nawa za mu baka?
Farashin hawa biyu ne. Na farko, har in mun ci nasara za su ba mu ita, to naira 500,000 za ku bani. Kamun haka za ku bani kafin alƙalami naira 250,000.
Rade, wannan kuɗin ya yi yawa.
A iya hoto kun ba da miliyan 15, amma domin dawo da rayuwarta shine kuɗin yayi yawa.
Kaga, za mu biya.
A ina za ka samu wannan kuɗaɗen yanzu?
Ina sauran kuɗin da suka rage min wanda na sai da motata. Amma 250,000 ne, idan ya yarda za mu bashi.
Amma da alama kai ne wanda al'amarin nata ya shafa ko? Amma in dai wannan abokinka ne, ka canja aboki.
Kai malam, kada ka gaya magana mara daɗi mana.
Ya ci darajar taron kwazo. Amma da kamun ya rufe baki sai tun na zuban mai haƙoran gaba.
Kyale shi.
Da alama ko auren fari ba kai ba, to kada kai wasa da rayuwarka. Don haka zan baka dama guda ɗaya. Idan kuma ba haka ba, sun gimtse maka harshenka.
Rade, idan har saboda ni za ka yi wannan aikin, to ka bar shi haka. Ya kamata mu yi magana. Idan kuma so kake ka zuba min ƙasa a ido, to zan barka da shi, sai ka faɗa da shi.
Ki zan lamunta cikon kuɗi na kamar yadda na faɗa.
Eh, ni za ka lamunta.
Zuciya ta yawaita.
Hello Rade. Ya ake ciki?
Uga, zita min wani tsokaci. Amma kuma ba korafi ba ne. Ta dubi alaƙar da take tsakanina da kai. Hakan yasa ta nemi da na shiga tsakiyar ku. Ta nemi fansar wata yarinya da take tare da ku mai suna Sara. Kai Rabe!
Kar ka yadda ka shiga tsakanina da neman kuɗina. Ka tsaya a matsayinka. Kar ka yadda ka wuce gona da iri. Sai da ita zan yi, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da ni akan abin da na niyya akan ta.
Oga, abu ne wanda ka sani, ni ma kuma na sani. Dukkanmu muna yi wa MD aiki ne. Da ka siyarwa dawa ita, me isa ba za ka ba su fansata ba?
To yanzu me kake so na yi?
Muna son mu fanshe ta ne inda akwai alfarma.
Waye zai fanshe ta?
Sunana Imam Nuruddin Al-Hussein.
Lale maraba Malam Imam Nuruddin Al-Hussein. Ya kake?
Na yi ƙoƙari na gano cewa dukkan wannan doguwar hanyar da kuka biyo domin ku cuce ni. To amma wani abin mamaki kuma, bayan na ba kuɗin kuma sai kuka gudu da ita. Me yasa hakan?
Ni kuɗi nake so na yi, kuma ta hanya mai mugun sauri. Shi yasa nake ɗana wa irin ku masu kwaɗayi tarko da kuma irinta. Duk da dai kai ka tsallake tarko guda uku a cikin guda bakwai da na ɗana maka. Amma ina so ka sani, kuɗin ma suna nan suna tare da kai. Yanzu a ina muka kwana?
Ina Sara take?
Sara tana tare da mu.
Ina son ku bani Sara.
Zan baka Sara idan zaka bani kuɗi.
Ka nuna min Sara, zan ba kuɗi.
Ga Sara zan nuna maka ita. Amma ka buɗe WhatsApp ta wannan layin da muke magana da kai, layin Radi. Zan nuna maka ita ta video call.
Ka nemo mun number Yusuf ta WhatsApp.
Imam, da Allah ka ceci rayuwa ta, kada ka bar ni a cikin wannan kaskantacciyar rayuwa. Imam, sai da ni za.
Na yi mai alƙawarin zan kula da ke, kuma tun ma kafin in mata wannan alƙawarin na yi alƙawari a zuciyata cewa zan taimake ki.
Imam, za su sai da ni.
Idan kana son Sara, ka bani naira miliyan 15, sannan na baka ita.
Zan baka miliyan 15. Zan baka.
Ka ba Rada kuɗi, ni kuma zan ba wa Rada Sara.
Zan ba kuɗi miliyan 15, su kuma za su baka Sara, za ka bani ita.
Zuciya ta yawaita gun hanzari.
Watan abin da na fahimta da Naja ta ba ɗan sandan nan lambar waya ki ne ba don komai ba sai don ta kauda hankalinmu daga kan neman su. Abin da JK da Sambo da Jigo za su ɗauka kenan.
Ai dama haka tsarin yake. Sai dai ina tsoro kar mu jefa kanmu cikin wani tsarin. Mu zo mu sa kanmu a cikin matsala. Na tsorata. Gabana faɗuwa yake. Yanzu nan na gama cika baki. Amma sai gashi ba jimawa wani abu yana nema ya sa ni kirma.
Wannan buwaya ta Ubangiji kenan. Waɗanda suka tafi ma akan daidai wani lokacin Allah gajiyar da su yake. Ballantana ke da cuta da ha'inci kika sa a gaba.
Ka daina aibata ni ni kaɗai. Ni da kai duk mun san ba akan hanyar daidai muke ba. Amma bana tunanin ni zan mutu ban bar wannan hanyar ba.
Ba mu dai bari bare ko?
Au, kai ma kana so ka daina cuta da cutar wanne? Wai me yasa duk wanda yake ba akan daidai ba ya sani? To yanzu wai kana jira ne sai Ubangiji ya shirye ka sannan zaka daina?
Ina yaro na ɗan je makarantar Islamiyya, duk da dai gwangwani na yafi yawa. Amma dai malamai sun gaya mana kuskure ne ka ce sai Allah ya shirye ka sannan zaka daina abin da kake. Lokacin da ka fahimci cewa barna kake aikatawa, to ka bari kawai ya fi ma alkhairi.
Yusuf, ya ake ciki?
Komai ya kammala. Imam zai ba da kuɗin na naira miliyan 15, mu kuma za mu saka masa Sara.
Ya faɗi ranar da zai bayar da wannan kuɗin?
A'a, bai faɗa ba. Amma ina da yaƙinin yadda Imam ya ga Sara a halin da ya ganta, dole zai ƙoƙarta ya ba da kuɗin nan.
Ina zuciya take?
Zuciya mun sauke ta tun kafin mu je gurin Salamatu, amma yanzu haka muna hanya inda za mu je mu ɗauke ta.
Gobe Jalingo zai haɗu da Medi a tsohon gidan 'yan tabara. A inda Zubi za ta nuna mata inda nake, ita kuma za ta sadaukar mata da soyayyar Jalingo zuwa gare ta.
A'a, ba na so su haɗu. Ba na so su haɗu da Mary. Domin muddin suka haɗu da Mary za ta iya lalata mana shirinmu.
Rashin haɗuwa da Mary a wannan lokacin shine zai ba wa shirinmu matsala. Shi yasa ka ga na shirya haka, kuma za ka ga yadda al'amuran za su kasance.
Amma har yanzu Mary bata san alaƙa ta da ke ba. Shirin zai ci gaba da tafiya a hakan?
Kai dai kawai ina son kalamince mu. Eh, tsarin zai ci gaba da tafiya a haka. Sannan kuma wannan ɗan sandan mai suna Siraji Zango shi ma ya kira ni.
What?
A ina samu lambar ki?
Ya gaya min cewa Naja ce ta bashi lambar.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cuta.
Mun gode sosai da gagarumin gudunmuwar da kika bamu. Kuma idan Allah ya kai mu gobe, zan ba wa Sale 250,000. Zai kira ki a waya, za ku haɗu. Idan kika karɓa ki kuma za ki samu rani sai ki bashi.
Ni ma na gode sosai, kuma na ji daɗi da aka ce ta dalili na wannan matsalar za ta zo ƙarshe. Kuma idan Bala ya buɗe wayarsa zan yi magana da shi. Kuma ina so ku yi magana da shi.
Ba matsala, mu je inda ka ji mashin ɗinka sai mu ce ko?
Inda ka san can za mu je, ai da ka bari ya kai mu. Saboda wajen da kanan ai akwai nisa.
Na ji ina so ne dogon tafiya a ƙasa ne, hakan ya sa na zaɓi mu sauka a nan. Amma in kana ganin ba ka je ba, sa kawo kama a dace.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazazzaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
A ina Imam zai samu naira miliyan 15 bayan waccan da ya bayar? Me ya rage masa? Motarsa kaɗai ita ta rage masa, kuma ita ma ya siyar ya ci abinci da kuɗin.
Inda ba zai iya samun wannan kuɗin ba, ta yaya za mu buƙaci su daga gare shi? Akwai 250,000, ragowar kuɗin motarsa ne wanda ya siyar, suna gurina. Sannan miliyan 15 shine ragowar darajar kuɗin gidansa, wadda ita kaɗai ce kadarar da ta rage masa.
Kina ganin cewa zai iya sai da gidan domin karɓar fansar Sara?
Yusuf ya faɗa min cewa Imam ya amsa zai bayar da miliyan 15 ɗin. To kaga idan ba sai da kadarar zai yi ba, ina zai samu wannan kuɗin?
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
A ina tun da ka amsa musu za ka ba su miliyan 15 kaina yake juyawa. A ina za ka samu wannan kuɗin?
Zan sai da gidana ne in ba su kuɗin domin in karɓi Sara.
Kada ka sake kai wannan kuskuren Imam. Kada ma ka soma.
To so kake na bar Sara a cikin halin da na ganta?
Dole za mu yi ƙoƙarin fitar da ita idan darban za ta kuɓuta daga hannunsu. Amma sayar da gidanka domin karɓar ta kuskure ne.
Menene kuskuren a ciki?
Bayan ka rasa kuɗaɗenka kuma ka rasa motarka, wannan gidan fa shi kaɗai ya rage maka. Don haka idan ka sai da shi, menene kuma ya rage maka?
Allahn da ya bani ba tare da wayona ba ko kuma wata dabara ta, shi zai bani wasu. Kuma wannan abin da zamu yi ceton rai da rayuwa ne.
Wai kai Imam wani irin mutum ne? Ka ɗauka wannan zamanin zamanin mutanen da ne? To bari ka ji in gaya maka, sun fahimci rauninka a kanta ne. Shi yasa suke bujiro maka da irin waɗannan abubuwan. Muddin ka ba da wannan kuɗin, to nan gaba za su ƙirƙiro wata cutar zuwa gare ka. Ni sai yanzu ma na fuskanci haɗuwarka da wannan yarinyar asara ce. Saboda duka gargadar da muka shiga duk ta dalilinta ne. Ka yi tunani da kyau Imam, kada ka lalata gobanka.
Saboda goben wata wacce ba baka san daga inda take ba. Wai shin ma idan ka karɓe ta, menene makomar goben ku kai da ita?
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada